أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da a lambar mu ta waya ko ta WhatsApp. Allah shi mana jagora. A kowane lokaci idan aka tashi ba da magani, musamman abin da ya shafi saurin inzali, sai ka ji ana cewa na maza, maza, maza. Sai ka ga an ba da bidiyo 10 na saurin kawowa ga maza, amma ba a faɗi na mata ba. Me dalili? Dalilin shine a al'ada ko a tsari na halittar ɗan adam, za mu iya cewa mata sun fi daɗewa a ƙa'ida ba su kawo ba, domin za ka ji ma sun ce su ba ma sa kawowa. To akwai waɗanda su kuma suna yawan saurin kawowa, sai su gamsu da wuri fiye ma da mazan. Abin da ke faruwa halitta ne. Kowane ɗan adam da yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da kuma yanayin jinin ɗan adam. Wannan taimakon da za mu ba da na mata ne, wanda zai taimaka mata na rashin saurin kawowa, kuma zai taimaka ma mijinta wajen daɗewa. Wannan taimakon da za mu ba da zai taimaka ma mace ne na rashin saurin kawowa, rashin gamsuwa da wuri, ta gamsu da wuri. Zai kuma taimaka ma mijinta wajen daɗewa bai kawo ba. Ku saurare ni da kyau. Abubuwa ake nema kamar guda huɗu. Na farko, kankana za a siyo. Bacin an siyo kankana, sai a cire jan nan gaba ɗaya, jan nan da ake sha sai a ɗebe shi, sai a ɓare ɓawon wannan farin na tsakiya, shi za a yayyanka. Ku ce min ɗaya, sai ki aje shi gefe. Uwar gida, ki buɗe kunnenki, wallahi wannan zai taimaka miki matuƙa gaya, zai gyara miki gidanki tsakaninki da mai gidanki in dai kika ci gaba da yin wannan. Duk wani magani da za a baki na ni'ima ko na daɗi ko haki ko waye, dan Allah ki jarraba wannan. Idan kika yi yanka sai ki sa gefe, sai ki samo tafarnuwanki silala uku, wato ƙwara uku, wannan ƙananan na ciki guda uku, sai ki ɓare, sai ki yayyanka ta. Wancan farin abin na cikin wato kankana shi ma kin yanka, sai ki haɗa da wannan tafarnuwa, sai ki yanka, sai ki zuba. Ki samo dabino mai taushi ƙwara uku, ki cire ƙwallaye, shi ma ki ɗan yayyanka shi ki zuba. Ki samu blender ki inda ake markaɗa kayan miya, in babu ki sa ruwa ki jajjaga kayanki. Sai ki in za ki bacin kin haɗa waɗannan abubuwa guda uku, wannan farin na kankana, tafarnuwa, dabino, in kin zuba su za ki markaɗa, sai ki samo ruwan kwakwa. Kun san sirrin da ke cikin ruwan kwakwa? Zan zo in kawo muku shi. Wallahi har da ke bari in yi shiru sai na zo lokacin. Ruwan kwakwa ake so za a zuba a cikin waɗannan abubuwa, sai a markaɗa, a yi blending ɗin shi ya markaɗu, sai ki sha bayan magariba sakaliya. Ki ci gaba da yin wannan, ba sai ya sha ba, shi zai amfane ki kuma zai amfane shi. Don Allah ku gwada wannan. Ina fatar an gamsu kuma an fahimta. Idan kin haɗa kin ga yayi, in dai ke ahalin sunna ce, yi haƙuri na yi wannan kalma, wasu suna ta min raddi, ai kowa ma ahalin sunna ne, abin da ya sa masu ɗabbaka sunna manzala. To idan kin haɗa ki gaya ma kishiyar ki ta haɗa. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.